Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Miƙewa ya wuce ɗakinsa na gidan. Dama ko da suka wuce Kaduna bai ɗauki kayan shi ba. Wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa ƙanana, sannan ya shirya tsaf ya gabatar da sallah. Da ya idar ne ya kwanta domin ya huta. Zara ce ta shigo gidan, ta dawo daga makaranta kenan, ta zauna falo ta yi wa Suhailat ya jiki. Ami ta sanar mata da zuwan Safwan. Cikin hanzari ta miƙe za ta nufi ɗakin. Ke ban son sakarci, ki bar shi ya huta mana, za ki je ki dame shi. Kai Ami, gaisawa fa kawai za mu yi. Ta ce tana barin falon. Suhailat ta ji wani abu ya taso mata daga ƙasan zuciyarta, ya tokare ta a maƙoshi. Ganin Ami ya sa ta haɗiye damuwar, suka ci gaba da magana. Zara tana shiga ta same shi kwance kan two-seater da ke ɗakin. Ita ma shiga ce ta zauna. Sannu da zuwa yaya, ashe dama za ka shigo Abuja shine baka faɗa min ba ɗazun da muka yi waya. Safwan ya ɗago yana murmushi. A lokacin ban san zan zo ba, ni ma tafiyar ce ta kama ni dole. Ya makaranta? Lafiya lau, me zan ɗora maka ka ci? A ƙoshe nake don Ami ta yi min tayin amma ban ci ba. Ok, amma za ka kwana ko? Jirgin ƙarfe 6 zan bi insha Allahu, zan koma yau. Kai yaya Safwan, don Allah ka bari sai gobe mana. Ta yi magana cike da shagwaɓa da yauƙi. Safwan ya murmusa a ransa yana mamakin sauyawa Zara lokaci guda. Tun yana ganin tana girmama shi bisa nadamar da ta yi ne har lamarin ya fara hasko mishi wani abu a zuciyarsa. Zara, ina da ayyuka da yawa, bai kamata na zauna ba. Yanzu ki je ki huta ki ci abinci. Ni ba na jin yunwa, don Allah ka tashi mu je garden mana tunda ba bacci za ka yi ba. Ok kawai ya ce mata, ya ɗauki wayarsa suka fito. Suka wuce su Ammi a falo, Zara tana sanar mata da sun tafi garden. Ammi ta murmusa kawai bata ce komai ba. A 'yan kwanakin nan ta fahimci take-taken Zara game da Safwan. Don kusan kullum sai ta yi mata zancensa. Suhailat kuwa ji ta kanta ya sara, zuciyarta ta soma tashi tana jin amai. Amma haka ta daure ta ci gaba da zama a falon. Ami ta miƙe ta shiga kicin, sai ita ma ta miƙe ta nufi ɗakin su. Ban ɗaki ta soma dira ta amayar da duk abin da ta ci, ta ɗauraye bakinta ta haye gado ta shiga zubar da ƙwalla. Tana jin wani ɗaci a zuciyarta. A haka bacci ya kwashe ta, bata san lokacin da Safwan ya wuce ba. Ba ita ta farka ba sai bayan sallar isha'i ta tayi ta yi sallah ta fito falo ta same su duk zaune. Zara ta ce ya Safwan ya ce a ce miki ya tafi. Ya Bilal shi ma ya kira ya miki a jiki, duk kina barci. Yanzu bara na kira sai ku yi magana. To kawai Suhailat ta ce mata. Ta shiga kiran Bilal ya ɗauka ta danka a Suhailat waya. Ta miƙe ta koma ɗaki yadda za ta fi sakewa. Dan tana da matuƙar jin nauyi. Suka gaisa, yi mata ya jiki ta amsa, daga nan ya soma yi mata surutu. Daga um sai um take ce mashi. Waya ce ta shigo. Ta cire wayar da kunnenta ta ga Safwan ne. Gabanta ta ji ya faɗi, ta maida wayar kunnen ta cewa Bilal ana kiran Zara, bari na kai mata wayar. To ya ce, suka yi sallama ya kashe wayarsa. Ta miƙe za ta kai mata sai kiran Safwan ya kuma shigowa. Kamar ba za ta ɗaga ba sai ta ɗauka ta kara a kunnenta. Hawaye yana zuba ba tare da ta ce komai ba. Zara, yanzu nake isa gida, na sauka lafiya. Ki gaya wa su Ammi. Suhailat ɗin ta ce sai kuka ya kubce mata ta shiga rera. Suhailat, me ya abun kuka kuma, ko so kike ki ɗaga min hankali? To ba kai ne ka tafi ban sani ba? Ba na son in tashe ki a barci ne shi yasa na tafi. Amma ki yi haƙuri, ina nan dawowa, ki gaya Ammi na sauka lafiya, sai da safe. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Ya rintsa ido yana mai jin tsatsakewarta, kukanta yana shiga masa cikin ƙwaƙwalwa yana mishi yawo. Ya Allah ka sanya albarka a cikin lamarina da Suhailat. Ina son ta, ka mallaka min ita na har abada. Ya furta da ƙarfi yana mai sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya aikin gajiya. Ya gyara kwanciyarsa yana mai lumshe ido tare da soma tuno irin rayuwar da suka yi a baya. Suhailat ta shiga toilet ta wanke idonta ta dawo falo ta ba Zara wayarta tare da sanarwa Ammi saƙon Safwan.
Ami ta amsa da masha Allah, haka ake so. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Suka amsa da amin. Kiran da Hafiz ne ya shigo wayar Zara, ta miƙe ta nufi cikin ɗakin su ta kara wayar a kunne. Bayan sun gaisa ya ɗora da cewa, Zara, da fatan kin gane mai magana. Ɗazu ne saving ɗin number ki. Yau waya mai jikin? Da sauƙi alhamdulillah. Zara, ina so na turo iyayena don su tambayar min izinin neman aurenki. Domin a gaskiya na jima ina ƙaunar ki, ganin kina tare da Mustapha ya sa na danna ƙudurina na haƙura. To kwanakin nan na yi bincike na cewar kin rabu da shi, shi ya sa na zo da nawa ƙoƙon bara. Zara ta nisa ta ce, Dakta, ni kam ka yi haƙuri, ba zai yiwu na yi soyayya da abokinka ba, na zo na yi da kai. Ka yi haƙuri ka nemi wata, ni yanzu akwai wanda nake tare da shi. Ban yi zaton za ki ki amincewa da ni akan dalilin wani Mustapha ba, don wannan ba hujja ba ce. Batun kina tare da wani ba zai hana ni neman aurenki ba tunda magana ba ta yi ƙarfi ba. Zan je baki lokaci ki yi tunani a kai. Amma ki sani ni Hafiz mai ƙaunar ki ne. To shikenan, sai da safe. Ta ce suka yi sallama ta sauke wayar tana mai juya kanta ta kwanta bisa gado tana lumshe ido. Ni yaya Safwan nake so kuma shi ne zan aura. Dole ka yi haƙuri Hafiz, duk da kai ma baka da wani makusa, amma Safwan ya danne ka a komai. Shi ne muradina, ta ce a zuciyarta tare da sakin lallausan murmushi. Ana gobe daurin auren Daɗi, Sami suka tafi Kaduna ita da Abba. Washe gari da sassafe Daɗi, Abba, Safwan da Baba mai gadi da kuma Bilal da ya zo daga Kano suka tafi Maiduguri a jirgin sama, suka bar Ami da matar Baba mai gadi da mai aikin gidan suka shirya abincin tarbar amarya. An ɗaura auren Alhaji Ahmad da Hauwa lafiya, kowa ya shaida. Daga bisani aka gabatar da walima a gidan Baffa Tijjani, aka ci aka sha. Zuwa yamma aka danka su Umma da matan Baba Yusuf amarya tare da 'yan uwanta mata su biyu 'yan rakiya. Su Abba suka yi wa su Babba sallama suka nufi filin jirgi. Gaba ɗaya suka shiga. Gab da kiran sallar magariba jirgin su ya sauka a Kaduna. Dama kafin su taso Daɗi ya kira direba ya sanar masa da ya zo ya jira su. Duk suka shiga babban mota doguwa mai cin mutum 10 suka rankaya gidan Daɗi tare da amarya. Bayan sun isa aka sauke amarya da 'yan uwanta a ɗakin ta na sama kusa da na Daɗi wanda ya ji kaya. Dama tun kafin bikin Daɗi ya sa duk an fitar da kayan da Momi ta yi amfani da su a gidan. Hatta kayan kicin an fitar da su, ya ba wa mai gadi kyauta, ya zuba sababbi. Aka yi wa gidan gyara da sabon fenti. Su Umma kuwa suna tare da Ammi suka shiga hidima da bakinsu. Sai bayan sallar isha'i suka nutsa suka haɗu gaba ɗaya a falo suka shiga hirar zumunci. Amarya dai tana tare da 'yan uwanta a ɗakinta. Washe gari 'yan uwan amarya da matan Baba Yusuf suka wuce Maiduguri. Ami da Abba suka wuce Abuja tare da Bilal don yin hutun weekend a can. Aka bar gidan daga Umma sai amarya da Safwan da Daɗi. Umma ta tare a ɗakin ƙasa gefen na Safwan. Ta tafi gidan mai unguwa ta kai musu tsaraba mai yawa, sannan ta yi hira sosai da su. Daga bisani ta yi musu sallama tare da kwaso kayanta masu ɗan kyau. Sauran ta bar wa matan mai unguwa da alkawarin za ta dawo tunda yanzu tana nan Kaduna. Su Bilal sun sauka lafiya, sun samu abincin tarba da su Zara suka shirya musu. Bayan sun nutsu suka ci suka ƙoshi, kowa ya nufi sashinsa don ya huta. Bilal kuwa ɗakin Sale ya nufa ya kira ta suka wuce gadin. Bayan sun zauna ya ciro sabuwar waya cikin kwalinta ya aje mata a gabanta. Gashi nan na siya miki yadda za mu ji daɗin magana da juna. Na siya miki sabon layi, na kuma yi miki cajin ta full take. Sale ta ɗauki wayar tana juya ta, fuskar ta cike da murmushi. Hakika ta yi farin ciki da wayar domin samun sauƙin kasancewa tare da yayanta Safwan. Ta yi mishi godiya da addu'a samun buɗe. Suhailat, kin san ina son ki, dan Allah ki amince da auren mu. Yaya Bilal, ni fa karatu zan yi, ta ce cikin gajiyawa da lamarinsa. Na sani, kuma ni ma burina bai wuce ki yi karatun ba, amma ki sani aure baya hana karatu. Shikenan, zan yi nazari. Yaushe za ka koma Kano? Ta ƙare maganar don kautar da wancan zancen. Ranar Monday da safe insha Allahu. Daga haka suka ci gaba da hira. Dadi dai ya angwance da amaryarsa Mama Hauwa cikin kwanciyar hankali. Safwan ya amshe ta hannu bibbiyu tamkar mahaifiya a gare shi.
Ita ma ta ɗauki ƙudurin zamowa uwa a gare shi da kulawa da duk wani hidimominsa. Bayan wata ɗaya ɓangaren sa Abba da kuma Dadi komai yana tafiya musu daidai cikin kwanciyar hankali. Abba ya shirya wa iyalansa zuwa Abuja gaba ɗayansu. Jirgi suka bi wanda ya ɗauke su kimanin awa 2 suka isa garin Abuja. Abba ya turo da direba yana jiran isowarsu. Bayan sun ƙaraso suka shiga mota zuwa gidan Abba. Sun samu kyakkyawar tarba da masauki mai kyau. Su Daɗi an ba su wani ɗaki da ke cikin falon Abba shi da mama. Safwan a ɗakin sa ya sauka, Umma kuma an bata wani ɗaki da ke kusa da na su Zara. Amma sai ta ki sauka ɗakin su Silent. Amma sai ta ki sauka ɗakin su Silent ta samu don ta gana da ‘yarta sosai. Bayan sallar la'asar duk sun nutsu sai suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa gidan su Malam, suka tsaya a ƙofar gidan Suhailat da Zara suka shiga don su sanar da isowarsu. Sun samu Inna bakin murhu tana hura wuta. Tana jin sallamar ta taso tana amsa tare da cewa, "Ikon Allah. Suhailat, ashe za ku zo gare mu. Kwanaki biyun nan ina ta yawan zancen ku. Ina yi wa malam zancen ki, yace in mun ji shiru to lafiya kenan. Sannun ku da zuwa, ku ƙaraso." Ta ƙare zancen tana shimfiɗa musu tabarma a tsakar gidan. Suhailat ta ce, "Inna, muna tare da iyayenmu ne, suna waje." "Ab, ki ce su shigo, ya za ku bar su a waje? Bari na ɗauko wata tabarmar." Ta ce tana shigewa ɗaki. Su Zara suka fice tare da cewa su Abba su shigo. Fitowar malam daga bayi ya yi daidai da shigowar su Abba. Nan gaba ɗaya suka samu waje suka zauna. Aka shiga gaggaisawa. "O Safwan, ashe kafa ta samu. Sannun ku da ɗawainiyar rayuwa, Allah ya sa kun ci jarabawar ku." Duk suka amsa da amin. Su Abba suka shiga jero godiya ga su malam tare da addu'a fatan gama lafiya. Umman Sahila har da kuka ta yi tana yi wa su Inna godiya, nan dai suka ƙara jajanta juna. Sannan Daɗi ya ɗora da cewa, "Malam, in ba damuwa zan aiko a sauya maka tsarin gidanka, a gyara shi. Sannan ina son a fitar maka da shago a ƙofar gida, sai ka fara irin sana'ar da kake so. Ina ganin hakan ya fi sauƙi kuma za ka yawaita zirga-zirga saboda yaran nan sun sanar mana da kana fama da hawan jini." "Ikon Allah, ai ni wallahi da kun bar shi, kwata-kwata rayuwar nan nawa ta rage min. Ganin kuma ya wadatar da ni, ya kuma tabbatar min da cewa yaran nan daga gidan mutunci suka fito." "A'a malam, ba a mai da alkhairi. Tunda yayi niyyar yi maka karɓa, insha Allah za mu haɗa hannu gurin gyara gidan." Cewar Abba. Inna da malam suka shiga yi musu godiya da sanya albarka. Dadi ya ce, "Me kake gani zaka saida ɗin?" "Kayan provision kamar zai fi min sauƙi. Tunda unguwar tamu akwai ƙarancin shaguna. Wani abu mutum yana so sai ya je har titi zai samu." "To masha Allah, insha Allah zan bar komai hannun Adamu. Sai ku samu inda za ku zuba kayan ku." Nan dai suka ƙara godiya da za su tafi su Abba suka ba su kuɗi mai kauri. Ami ta sa Safwan da su Zara suka ɗauke musu kayan abinci da ta siyar musu a cikin mota. Inna har da kuka tana sanya musu albarka. Haka suka bar gidan kowanne cike da farin ciki. Suka yada zango a gidan Abba. Kwanan su 2 suka dawo Kaduna. Ɓangaren Momi kuwa rayuwa ta juya musu baya. Tun ta cike suke da ruɗani da damuwa tunda suka sauka a gidansu na Rigacikun, ɗan kuɗin da suke da su suka ƙare wajen siyan abinci. Dan Salma ba ta iya tsaya ta girka musu, sai dai su siya. Ga Momi yanzu kashi da fitsari duk zaune take yi, babu kuma mai gyara mata jiki. Salma in ta sa kai ta fice tun safe sai dare take dawowa. Da ƙyar wani lokacin take tsayawa ta taya ta gyaran jiki. A hankali Salma ta shiga sai da suturarta da 'yan kadarorinsu duk suka cinye kuɗin a ciki. A hankali rayuwar ta ɗaure musu tamau, duk yadda suke tsammanin lamarin ya sha ƙarfin tunaninsu. Abincin da za su ci sai sun yi da gaske. Salma gaba ɗaya ƙawayenta da abokan harkarta sun juya mata baya. Dama don kuɗinta suke tare da ita. Ganin yanzu ko suturar kirki ba ta da shi sai suka kama kansu. Haka yasa dole ta bazama neman aiki da takardunta. Duk inda ta je ba nasara, sai dai a nema a fasikanci da ita. In ta ba su suka gama ɗebe albarkar jikinta sai kuma su hana ta aikin. Su lasa mata kuɗin shan ruwa a hanya. Ganin babu nasara sai ta hakura ta dawo gida ta zauna kusa da mahaifiyarta. Zaune take kan dandamalin ƙofar ɗaki tana share kwalla.
Momi da ke zaune bisa keke cikin falo ta ce ƙwala mata kira. "Salma, Salma, zan yi bayan gida, zo ki taimake ni kar na ɓata jikina." Salma tana jin ta amma ta ki tanka mata. Duk abin duniya ya ishe ta, ta rasa ina za ta sanya ranta ta ji sanyi. Tun safe da ta tayi take jin bakar yunwa, gashi har ƙarfe 2 rana ba sanya komai a cikinsu ba. Ba ko sisi a hannunta. Ba ta da inda za ta je ta samu domin babu mai kula ta. Duk ta je mai fuskar nan tata ta ƙara baki, idanuwansa sun fito waje. Duk halittarta ta sauya, babu namijin da zai ma yi sha'awar ta balle ya aura. Momi ta kuma kwala mata kira. Salma ta miƙe a fusace ta shiga ɗakin. "Ki yi kashin mana, sai in ga uban da zai wanke miki. Haba, wallahi na gaji da jigilar aikin ki. Da me zan ji? Da aikin naki koko da bakar yunwa da nake ji? Waye ya samu a wannan bakar rayuwar in ba ke ba? Sai da nace ni ba zan yi ba, ina son mijina, amma kika ingiza ni. Gashi daga ni har ke ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Su suna can suna rayuwa mai daɗi, mu kuma kin sabauta mana tamu. Wallahi Momi, sai Allah ya saka min irin watsatsiyar tarbiyyar da kika bani. To bari ki ji, dole ne ma mu fita mu nema ko kuma mu zauna mu mutu. Kalli ko abinci ba mu da shi, mu fita mu nemi abinci, in ba haka ba yunwa ita ce ajalinmu." Ta ƙare maganar tana sharɓar kwalla, ta zauna dirshan a tsakar ɗakin. Momi tana kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadib nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.